Sai abin da aka yi ma annabi wahayi. Duk abin da ka ji abin da annabi ya faɗa wahayi ne. Yasa sahabbai sun fi kowa taka tsantsan game da maganganun annabi. Idan annabi yayi wata magana ko mu umarni, sukan tsaya ba sa ko da abin bai musu a tunaninsa bai yi tsari ba misali, ko kuma suna ganin akwai wata ƙarin bayani da suke so su ƙara, to sai su ce masa wahayi ne ko kuwa ra'ayinka ne. Idan wahayi ne to ba wanda yake da ta cewa kai. In ko ra'ayi ne na manzo Allah, to suna iya ba shawara kuma ya amsa. Tunda Allah ta'ala ya ce masa wa shawirhum fil amr, kai musu shawara, ku yi shawara cikin al'amari. Yasa lokacin da za a je yaƙin Khandaq, annabi ya zo ya ce abu wata hanya a tafi. Sai Salman al-Farisi sai ya ce ma manzo Allah, nan da ka ce abu wahayi ne Allah ya maka ya ce abu nan, ko kuwa kana gani ne a iya fahimta ka? Sai annabi ya ce ba wahayi ba ne, fahimta ta ce na gani nake gana ba abu nan wajen. Sai Salman al-Farisi ya ce ni kuma ina ganin ba na ya kamata abu ba. Saboda Salman al-Farisi mutum ne wanda ya san dabaru na yaƙi. Ya ce manzo Allah a yi nan, kuma aka yi na aka yi nasara. Kuma su suka kawo shawaran haka khandak ɗin nan da ake magana, rami da aka haka, ai khandak ɗin rami ne aka haka. Su suka kawo wannan shawara, aka yi wannan rami, kuma annabi ya karɓa, kuma aka yi nasara, saboda ya ba ma abokan gaba wahala na su riski musulmi su kashe su. To saboda haka idan wahayi ne ba a buƙatar shawaran kowa. Duk abin da Allah ya faɗa ya san me yasa ya faɗe shi. To haka ba wani wanda zai zo ce yana da ƙarin bayani kan wahayi. Shi kanshi annabi in wahayi ne sai ce yadda Allah ya faɗa, ma ubaddilahu min tilqa'i nafsi, qul ma ubaddilahu min tilqa'i nafsi in attabi'u illa ma yuha ilayya. Bana ba zan yadda in canza alqur'ani in kawo ra'ayina ba cikin ra'ayin cikin abin da Allah ya saukar. Yasa Allah da kansa ya ce walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil, sai ce la akhazna minhu bil yamin summa laqata'na minhu al-watin amma minkum min ahadin anhu hajizi. Allah ya ce da a ce annabi yana magana akan san ransa, da a ce annabi zai magana akan san ransa, Allah ya ce a cikin abin da muka masa wahayi ya kawo abin da ba namu ba, Allah ya ce da mun kama shi da dama, kuma idan muka kama shi za mu yanke masa lakka, kuma ba wanda ya sai ya wato ainihin kare shi ko ya ƙwace shi. Wannan an tauna tsakuwa ne dan aya ta ji tsoro. In za a faɗa ma annaba haka to kai awa an bayyanta. A sannan akwai lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ana masa wahayi, sahabbai sun kan zo su riƙa rubuta abin da annabi yake faɗa. Akwai wani sahabi daga cikin sahabban manzo Allah yana yawan rubuta duk abin da annabi ya faɗa, duk abin da annabi ko me annabi ya faɗa sai ya rubuta. Sai sahabbai yan uwansa suka kwabe shi kan cewa kai komai annabi ya faɗa sai ka rubuta, ka sani ko lokaci annabi ya je ya faɗa ya yi magana cikin fushi a samu matsala, ka je kuma ka rubuta, a dawo ana tunani ya za a yi. Sai ya daina rubutawa. Kwana biyu annabi yana magana sai ga wannan mutumi baya rubuta. Sai annabi ya kira shi ya ce me yasa da nake magana yanzu baka rubuta? Sai ce ya rasulullah, kwabana aka yi, cewa aka yi me yiwa ka iya magana wata rana cikin fushi a samu zilliya. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya kalle shi ya ce faɗi duk abin da bakin da ya faɗa, dan baya faɗin son ransa. Duk abin da bakin ya faɗa ka faɗa ka rubuta. Dan ma annabi bai magana ya dawo ya ce ya canza, bai taɓa ba. Duk abin da annabi ya faɗa straight forward haka zai faɗe ta. Kuma ba abin da annabi ya taɓa zuwa ya faɗa ce daga baya yayi nadama. Shi duk abin da ya faɗa haka yake, daga Allah ne. Eh, shi yasa Allah ya bashi wannan yaba duk duniya ba wanda Allah ya bashi yaban ya kuɓuta daga son zuciya sai manzo Allah. Amma kowaye a duniyan nan ka faɗa ka ƙara, akwai lokacin da son zuciya na iya ɗiban ka, ka faɗi kuma abin da bai dace ba, ko kuma kai hukunci akan abin da bai dace ba. Amma shi annabi tunda Allah ya sauka masa da alkur'ani ya masa wahayi, tunda Allah ya yi shi ba a taɓa samun wata magana kuma yana da aka ba aka yi nadama ba. Umarni ne yayi, hani ne yayi, duka zaka zo ka tadda aikin manzo Allah cike suke da maslaha, aikin manzo Allah cike yake da wato ainihin hikima sallallahu alaihi wa sallama. Shi kadai Allah ya tsarkake. Amma duk wani malami ka fata ka kara, akwai inda zai iya faɗin daidai, akwai inda zai faɗin kuskure. Shi yasa Fazazi yayi gaskiya a cikin baitinsa yana yaban manzo Allah.
Yake cewa afir rusuli man bil Hashimi yushabbahu. A cikin manzanni akwai wani mutum da za a kwatanta shi da Bahashimi irin manzo Allah? Yake cewa nabiyyun karimun ma asa qaddu rabbahu. Manzo Allah da kake ganin sa, wato manzo ne mai karamci, tun da yake bai taba saba ma Allah ba. Tun da annabi yake bai taba fitan kafa ko ya samu zilliya ko a samu tuntuɓe da kuskure cikin jawabinsa ba. Duk abin da ya faɗa, wallahi za ka zo ka tadda ita daidai, sawa'un bi sawa. Akwai wata mata da aka taɓa bata wani leta tun daga garin Makka, aka bata wani leta, aka bata wani leta don ta je ta isan makafirai da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kira Sayyidina Ali da wani sahabi su biyu, ya ce akwai wata mata, annabi bai taɓa ganin matan ba, bai santa ba, amma annabi ya ce akwai wata mata an ba ta leta, an ba ta leta za ta je ta kai makafirai, za ta hada fasadi da rigima da fitina tsakaninmu, wanda yake fallasa sirrin musulmi. Annabi ya ce ku je, tana nan a hanya, ku tare ta ku ƙwace leta. Sayyidina Ali suka kama hanya suka tafi. Suna cikin tafiya ko sai suka ga wannan mata a daidai inda manzo Allah ya ba su labari, ya ce za ku ganta a daidai waje kaza. Annabi ya ce ku tsare ta, ku ce ta ba ku wannan letan, ku ƙwace, ku dawo mana da ita. Suna zuwa sai suka je suka tadda matan nan a hanya, suka ce ke, ka wannan saƙon da aka baki, ki je ki kai masu wane. Ta ce ni kuma? Suka ce eh ke. Ta ce wallahi ba wani sako a tare da ni, ba wanda ya ban sako, ni tafiya na ma nake, ban ma san da wani sako ba. Ta ce a ki fito da wannan sako, in ba haka ba a samu matsala. Ta ce ita fa wallahi babu wani sako, ba wani sako a tare da ita. Ta yi jawabi wanda duk wanda ya ji jawabin dole ya yadda ba saƙon a wajenta. Sayyidina Ali bayan ta yi jawabi ta yi rantsuwa har ya yadda. Sai sun juya za su koma su je su gaya manzo Allah cewa fa wannan matar fa ina gaba ita bace. Sun juya kenan sai suka yi wani, sai ɗaya ya ce kai, wai ba manzo Allah ne ya ce, ba manzo Allah ne ya ce mu zo wajen matar nan ba, kuma mun zo mun ga daidai wajen take, kuma ba wata mace a nan ba ita ba, kai annabi ba zai karya ba, mu koma wajen matan nan. Da koma suka ce ke, sai na ya ce ko ki fito da shi wallahi ko tozarta ki, fito da saƙon. Manzo Allah ba zai karya ba, duk abin da annabi ya faɗa wallahi haka yake. Mutum da muke bai taɓa faɗa mana abu ya zama sabanin haka. Da haka ba zai yi annabi ya ƙarya keke gaskiya ba, dole ke dai ke ki ƙarya annabi ya gaskiya. Da haka ko ki fito da sako ko mu tozarta ki. Shi ke ta sa hannunta a cikin kitsanta, a ce a cikin gashinta ta sa ta kitse shi ta yadda dai da zaka caje ta ba za ka gani ba. A cikin ta saka sai ta kwance kitsen, sai ta ciro saƙon, sai ta miƙa musu. Ya suka juya suka ji suka samu manzo Allah. Nabi ya ce ba na gaya muku ba. So kaga maganar son zuciya ko duk duniya, duk duniya ka fada ka kara, tun daga kan duniyar musulmai har duniyar kafirai, ba wani mutum ƙwaya ɗaya da zai rage manzo Allah da son zuciya, babu shi. Sun san ba makaryaci ba ne, sun san ba mai son rai ba ne, sun san ba maci amana ba ne. Ba wanda ya tattara wannan sifa kawai manzo Allah. Shi yasa Allah ya faɗa da kansa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayyuha, sai abin da aka yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wahayi. Kuma ka je ka bincika, an baka assignment, duk iya ganin ka da iya binciken ka, duk abin da annabi ya je faɗa tun daga kan matsalar kimiyya har kan matsalar likitanci, ba wanda manzo Allah bai magana akai ba. Tun daga kan matsalar wa kimiyya har matsalar likitanci, matsalar lafiya kenan ko, har kan matsala da kake ganin na siyasa, duka ba wanda manzo Allah bai shige ta ya tattauna ta ba. Ka je ka binciko abubuwa ƙwaya ɗaya wanda annabi ya faɗa ya ce ba aka ga ba daidai ba ne ko sabanin haka. Duk abin da annabi ya faɗa sai kaga haka ne. Tun daga kan matsalar lafiya, annabi ya ba da magani ko ya ce kaza da kaza da kaza da kaza, haka take har yau. Kuma da likitoci sun zo sai sun tabbatar da ita, in kimiyya in sun zo sai sun tabbatar da ita. Wannan shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ce in huwa illa wahayyuha, sai abin da aka masa wahayi, sai abin da aka masa wahayi. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a aya ta gaba.
A wato sai yake cewa Allah ya ce kul in kuntum tuhibbuna Allah, Allah ya ce fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Allah ya ce idan da gaske kuna son Allah, ka gaya musu, ka gaya ma mabiyanka inda gaske suna son Allah, fattabi'uni, ku bi ni manzo Allah. Idan kuka yi haka yuhibbukum Allah, Allah sai so ku, wa yaghfir lakum dhunubakum, kuma sai Allah subhanahu wataala ya gafarta muku zunubanku. Kaga sharaɗin son Allah sai ka ba annabi. Da za ka zo ka ce kana son Allah baka abin manzan Allah, da kai da soyayyar taka da banza duk da yake a wajen Allah. Yasa yau Yahudawa da suka ce nahnu abna'ullah, suka ce wa ahibba'u, mu ne 'ya'yan Allah kuma mu ne masoya Allah number one. Allah ya ce ƙarya kuke yi. Za ku gaya ma Allah abin da shi bai sani ba ne? Allah ya ƙaryata su. Me yasa Allah ya ƙaryata su? Saboda soyayyensu da Allah ƙarya ne tunda ba su ba manzo Allah ba. Shi kuma annabin ana bin sa ne sai tabbata cewa kana son Allah. Wallahi da duk duniya za su yi ma Allah biyayya su nuna gaya soyayyarsu ga Allah, amma su yi adawa da manzon Allah, Allah ba ruwansa soyayyarsu. Allah baya son soyayya. Duk duniya su haɗu su ce suna son Allah, amma su yi adawa da manzon Allah, wallahi Allah baya son soyayya. Kuma ba abin da zai hana Allah bai kona su a wuta ba. Da haka duk kirkin mai kirki, kirkinsa na banza ne in baya son annabi. Kirkinsa na banza ne idan baya yi manzo Allah biyayya. Mala yake cewa idan muka duba a wannan aya, kamar Ibn Arafa ya yi wani jawabi ƙarƙashin wannan aya a inda yake cewa in an ce so a wajen Laraba, al-muhabbat, al-mahabbatu inda al-arab, soyayya a wajen Larabawa kawai shine iradatu shay'in ala qasdin lahu, shine nufan wani abu kan wata manufa game da wannan abu. Duk abin da kake so akwai manufar da yasa kake son sa. An bayyana? Sai yake cewa shi kuma a Zuhuri a cikin jawabinsa ya ce kamar muhabbatul abd, idan bawa ya ce yana son Allah yana son manzan Allah, alamar soyayyarsa shine bin Allah da bin manzan Allah. Dole a ga son Allah cikin aikinka, kana ma Allah biyayya, kana yin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya. To anan ne sai a gane cewa kana son Allah, kana son manzan Allah. Wani mawaki ke cewa law kana sadiqan fi hubbihi la ata'tahu, law kunta sadiqan fi hubbihi la ata'tahu, innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Da gaske annabi kake so, da gaske annabi ne a gabanka, wallahi da kai ma annabi biyayya cikin komai, domin duk wanda kake so kana masa biyayya. An bayyanta? Za ga duk wanda ake so ana masa biyayya. A san annabi ne kadai aka ga ya ce yana son annabi kuma bai masa biyayya ba, sai a ce kuma an yadda. An yadda yana son annabi ta tare da masa biyayya ba. Amma akan kowa, kowa ya yadda duk wanda ya ce yana son ka kuma ka masa umarni ya kibi, to ƙarya yake, ba son ka yake ba. Amma kan annabi ne wani gardi zai zo ce maka shi masoyin annabi ne, a siffar jikinsa gaba ɗaya ba koyi da manzo Allah. Ya sa almakashi ya aske gemu kwal, ya aske gemunsa, ya take wandonsa, baya sallah ma akan lokaci. Gaba ɗayan ka ganshi ya yi aski rabin kai, ya bar gashi rabin kansa, ya aske nan ya bar nan, ya je ya wani dada, ya je ya wani dai nan fari nan baki, kuma ya ce to mu ne masoya manzo Allah, ina Muhammadawa suke? Kuma wai sai a yadda, sai a yadda kuma a ce da gaske ne wai yana son annabi, yana son annabi a nan wajen, bayan gaba ɗaya gashi duk adawa da manzo Allah ta bayyana tare da kai. Gaba ɗaya duk wani adawa da annabi ya bayyana a kayanka ba son annabi, a suturarka shiganka ba son annabi, a mu'amalarka ba son annabi, a komai ba son annabi. Ya ce ne shi masoyin manzo Allah ne, kuma wai sai a yadda.